Assalamu alaikum masu kallon da saurare, barkamu da kasancewa tare da ku a labaran PMB da wannan dare wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto. Farko ga kanun su. Kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin tsare wasu mutum shida da ake zargi da yunƙurin juyin mulki a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ce ta kashe sama da naira miliyan 604 wajen sauya ɗabi'un tsoffin 'yan ta'adda da suka ajiye makamansu. Ma'aikatar lafiya a jihar Cross River ta tabbatar da samun mai ɗauke da cutar corona a jihar. Mai ba da shawara a Iran ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta da shugaban Amurka Donald Trump ya nema a tsawaita fanko ce. Ƙasar China za ta rage farashin man fetur da man diesel a karon farko tun bayan soma yaƙi a Iran. Daga sashen wasanni kuma, Liverpool na son ɗaukar ɗan wasan Paris Saint-Germain Kolo Muani a matsayin wanda zai maye gurbin Mohamed Salah. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin tsare wasu mutane shida da ake zargi a hannun hukumar DSS bayan gurfanar da su kan tuhume-tuhume guda 13 da suka shafi zargin ta'addanci. A yayin shari'ar, ministan shari'a na ƙasa Lateef Fayyemi ya gabatar da tuhume-tuhumen, inda wanda ake zargin suka musanta aikata laifukan gaba ɗaya. An dakatar da zaman na wani ɗan lokaci saboda matsalolin lauya da kuma buƙatar samun mai fassara ga ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhumar. Bayan ci gaba da shari'ar, kotun ta amince da buƙatar ci gaba da sauraron ƙarar cikin gaggawa tare da umarnin a tsare waɗanda ake zargi a hannun hukumar DSS, amma suka riƙa samun damar ganawa da lauyoyinsu. An ɗage shari'ar zuwa ranar 27 ga watan Afrilu na 2026 domin fara sauraron ƙarar. Gwamnatin tarayya ta ce ta kashe sama da miliyan 604 wajen sauya ɗabi'un tsoffin 'yan ta'adda da suka ajiye makamai ƙarƙashin shirin Operation Safe Corridor. Kuɗin sun haɗa da gine-gine, kula da lafiyarsu da kuma tanajin wuraren tsare su, inda kamfanoni daban-daban suka gudanar da ayyuka kamar faɗaɗa cibiyoyi da kuma gine-ginen ɗakunan kwana. Rahotanni sun nuna cewa an riga an gyara mutum 744, ciki har da wasu daga ƙasashen ƙetare, inda mafi yawansu suka fito daga jihar Borno. Wannan na nuna yadda gwamnatin ke ci gaba da saka kuɗi domin dawo da tsoffin 'yan ta'adda a cikin al'umma. Yusuf Muhammad Buhari ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar kujerar majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Daura, Sandamu da kuma Mai'adua a jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC gabanin zaɓukan 2027. Yusuf, wanda ɗa ne ga tsohon shugaban Najeriya Muhammad Buhari, ya bayyana haka ne a wata ziyarar girmamawa da ya kai wa gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda tare da rakiyar manyan shugabanni da wakilai na yankin. Masu goyon bayansa sun bayyana shi a matsayin matashi mai hangen nesa da kishin ƙasa, inda suka nuna amincewa da ƙwarewarsa da shirinsa da kawo ci gaba na wakilci na gari. Haka kuma an jaddada muhimmancin haɗin kai a cikin APC da kuma buƙatar marawa managartattun 'yan takara baya domin ci gaba da nasarorin jam'iyyar. A nasa ɓangaren, gwamna Raɗa ya yaba wa wannan buri tare da ba shi shawara ya kasance mai haƙuri, tawali'u, ya kuma ci gaba da tuntuɓar jama'a. Ya kuma buƙaci 'yan jam'iyyar da su tabbatar da zaman lafiya da adalci yayin da ake shirin tunkarar zaɓukan 2027. Yana mai cewa wannan mataki na nuna ƙara ƙarfi da kuma motsin siyasa a jihar ta Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. Ma'aikatar lafiya a jihar Cross River da ke kudu maso kudancin Najeriya ta tabbatar da samun mai ɗauke da ƙwayar cutar coronavirus a cikin jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Harry Ayuk, wanda ya tabbatar da hakan ga manema labarai, ya ce an tabbatar da hakan ne a ranar 17 ga watan Afrilu na 2026, kuma wani ɗan China ne da ya shigo Najeriya yake ɗauke da ƙwayar cutar. Ya ce jikin mara lafiyar ya yi tsanani a lokacin da yake wani asibiti da ke ƙarƙashin ofishin da yake aiki, kafin daga bisani a garzaya da shi asibitin koyarwa na Jami'ar Calabar. A cewarsa, bayan an yi masa gwaje-gwaje a asibitin, aka tabbatar da cewa yana ɗauke da ƙwayar cutar, kuma yanzu haka an killace shi. Ya kuma buƙaci 'yan jihar da kada su tayar da hankulansu. A cewarsa, sun yi duk mai yiwuwa na hana yaɗuwar cutar da ma duk wata cuta a jihar ta Cross River. Hukumar hana yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta tabbatar da labarin, kuma ta ce tana aiki da gwamnatin jihar domin shawo kan wannan matsala. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya aike sunan Murtala Sule Garo domin neman amincewa da shi a matsayin sabon mataimakinsa. A cikin wata sanarwa da babban jami'in yaɗa labarai na gwamnan jihar Mustapha Muhammad ya fitar, ya ce bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki, gwamnan ya buƙaci majalisar dokokin jihar Kano ta amince da naɗin Garon. Sanarwar ta kuma ce gwamnan ya gabatar da sunanta a ƙoƙarin gwamnatin na ƙarfafa aikin gwamnati da kuma inganta gudanar da ayyuka a jihar ta Kano. Wannan dai na zuwa ne bayan da tsohon mataimakin gwamnan Comrade Abdulsalam Gwarzo ya yi murabus a baya-bayan nan. Ana ganin Gwarzo ya ajiye aikin ne bayan ƙin amincewa ya bi gwamnan jihar zuwa jam'iyyar APC bayan ficewarsa daga jam'iyyar NNPP duk da shan matsin lamba. Babban Bankin Najeriya CBN ya gargaɗi 'yan Najeriya da kada su kasance wato su kasance cikin shiri saboda masu kutsen intanet da ke da yunƙurin kutse cikin asusun ɗaiɗaikun 'yan Najeriya. Babban bankin ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar mai ɗauke da sa hannun babban muƙaddashin harkokin watsa labarai Hakama Sidi Ali a ranar Talata. CBN ya ce masu kutse na tura wani saƙo na bogi zuwa imel ko saƙon karta kwana na mutane suna cewa daga bankin saƙon yake. A cewar wata sanarwa, akwai cuta ga mutane a saƙon inda suke neman mutum ya danna wani link, daga nan kuma sai su samu damar shiga asusun sa su kwashe masa kuɗin sa. Daga nan kuma sai su baya wato sai su bayyana cewa asusun a wato daga CBN aka sace masa kuɗaɗen sa. Ministan wutar lantarki na Najeriya Bayo Adelabu na shirin yin murabus daga muƙaminsa nan ba da jimawa ba domin tsayawa takarar gwamnan jihar Oyo a zaɓukan 2027. Jaridar The Cables ta rawaito cewa mai bada shawara kan harkokin sadarwa Tunji Bolaji ya bayyana cewa Adelabu ya sanar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ƙudurinsa, inda shugaban ya amince tare da yi masa fatan alheri. Ya ce ana sa ran ministan zai aje muƙaminsa bayan kammala wasu muhimman ayyuka da suka haɗa da ƙoƙarin daidaita ɓangaren wutar lantarki da kuma tabbatar da ɗorewar sauye-sauye da aka fara a Najeriya. A ganawarsa da Tinubu, Adelabu ya gabatar da rahoton ayyukansa tare da wasu tsare-tsare na bunƙasa ɓangaren wutar lantarki na dogon lokaci. Shugaban ƙasar ya yaba da ƙoƙarin ministan tare da amincewa da burinsa na neman kujerar gwamna a jihar Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da wani ƙaramin sauyi a majalisar ministocinsa, inda ya sanar da sallamar ministoci biyu na majalisar zartaswa wato FEC da suka haɗa da Wale Edun da Ahmad Musa Ɗangiwa. Wannan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya sanya wa hannu a jiya Talata. Sanarwar ta ce Edun, wanda ya kasance ministan kuɗi kuma minista da ke kula da tattalin arziki na ƙasa, an umarce shi da ya miƙa ragamar aiki ga Taiwo Oyedele, wanda aka ɗaga darajarsa zuwa ministan kuɗi da kuma ministan kula da tattalin arziki. Oyedele ya kasance ƙaramin minista a wannan ma'aikata kafin wannan lokaci. Haka kuma shugaban ƙasar ya amince da naɗin Muttaka Rabe Darma a matsayin wanda aka zaɓa domin zama ministan gidaje da raya birane, inda zai maye gurbin Ɗangiwa. An umarci Ɗangiwa da ya miƙa aiki ga ministan jiha a ma'aikatar har zuwa lokacin da za a tantance Darma. Sanarwar ta kuma umarci cewa dole ne a kammala dukkan harkokin miƙa mulki kafin ƙarshen aiki na ranar Alhamis 27 ga watan Afrilu. Akume ya bayyana cewa an yi wannan sauyin ne domin ƙarfafa haɗin kai da inganta aiki a cikin gwamnati tare da samar da ingantaccen sakamako ga tattalin arzikin ƙasa ƙarƙashin shirin gwamnati na Renewed Hope Agenda. Wata kotu a Kaduna ta ɗage sauraron buƙatar beli na El-Rufai wanda aka shigar zuwa watan Yuli. Kotun ta ɗage sauraron buƙatar belin ne wanda tsohon gwamnan ya gabatar ta ƙarƙashin lauyoyinsa har zuwa watan Yuni, kamar yadda kafofin labarai suka rawaito. Alƙalin kotun Darius Khobo shi ya sanar da ɗage zaman a jiya Talata bayan zaman kotun da aka gudanar. El-Rufai ya isa kotun da safiyar jiya Talata tare da jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato ICPC da kuma hukumar tsaro ta DSS. Lauyan El-Rufa'in Opon Apa ya bayyana rashin jin daɗinsa ga yawan ɗage sauraron buƙatar beli da kotun ke yi, yana mai zargin cewa akwai siyasa a cikin lamarin. Tun a daren 14 ga watan Afrilu alƙalin ya ɗage yanke hukunci kan buƙatar belin zuwa 21 ga watan Afrilu na 2026. A ranar 13 ga watan Afrilu EFCC ICPC ta gurfanar da El-Rufai a gaban kotun bisa sabbin tuhume-tuhume guda tara da suka shafi zargin badakalar kuɗaɗe da kuma saɓa ƙa'idar ofis. Aƙalla ɗalibai 536 masu naƙasar gani suka rubuta jarabawar shiga manyan makarantu ta gaba da sakandare ta 2026 wato UTME tare da sauran masu buƙata ta musamman a faɗin ƙasar nan. Shugaban kwamitin daidaiton dama na JAMB, Farfesa Emeritus Peter wato Okebukola, shi ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da manema labarai a nan Abuja a lokacin ƙaddamar da zaman wato zaman zana jarabawar ta musamman. Ya ce an shirya gudanar da jarabawar ga ɗalibai 536 da ke cibiyoyi 11 da aka ware a faɗin Najeriya tare da tanaje-tanaje na musamman da suka dace da buƙatunsu. Tun daga 2017 JAMB ta hannun GEOG na ba da tallafi iri-iri, ciki har da masauki kyauta ga ɗalibai da masu rakiyarsu.
abinci, tallafin sufuri da kuma kayan jarabawa na musamman. Dangane da rabon ɗalibai kuma, Okebukola ya ce Kano ce ke kan gaba da ɗalibai 136, sai Lagos take da ɗalibai 95, yayin da Abuja ke da ɗalibai 46. Sauran cibiyoyin sun haɗa da Ado Ekiti, Bauchi, Benin, Enugu, Kebbi, Oyo, Jos, Yola, inda ƙwararrun malamai ke sa ido, da dama daga cikinsu tsofaffin shugaban jami'o'i ne. Okebukola ya bayyana gamsuwa kan yadda sakamakon samun gurbin karatun ke ƙara inganci ga masu naƙasa a Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa rundunar sojin saman Najeriya ta kashe wasu 'yan ta'adda da dama bayan kai wani hari na musamman tare da rundunar yaƙin sama a Wuye da ke cikin dajin Sambisa a jihar Borno. Majiyoyin soji sun shaida wa kafafen yaɗa labarai cewa yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi abu ne da ba za a ɗaga ƙafa a kansa ba. An ce harin dai ya biyo bayan sahihan bayanan sirri da kuma sa ido da aka yi, wanda ya tabbatar da cewa 'yan ta'addan na ci gaba da zirga-zirga a yankin tare da kafa sansanoni masu ƙarfi, ciki har da wato ramukan ɓuya. Rahoton ya ce isar da jiragen yaƙi a wurin ya yi matuƙar taimakawa ga farmakin da ake kaiwa masu inganci. Majiyoyin tsaro dai sun ce harin ya lalata wuraren ajiyar kayayyakin 'yan ta'adda da dama, ciki har da matsugunninsu da maɓoyarsu, yayin da kashe wasu daga cikinsu. An bayyana cewa dai wannan hari na daga cikin ci gaba na hare-haren haɗin gwiwa ta sama da ƙasa da ake yi domin rage ƙarfin 'yan ta'adda, katse hanyoyin samun kayayyaki da kuma hana su 'yancin motsi a yankunan da ke wato da ake gudanar da waɗannan ayyuka. To yanzu kuma sai sashin labaran ƙetare. Wani babban mai bada shawara a Iran ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta da shugaban Amurka Donald Trump ya nemi a tsawaita fanko ce, yana mai cewa dole ne a sake jan ƙafa kan tattaunawa ta gaba. Mahdi Muhammad, mai bada shawara ga harkokin majalisar Iran, shi ya bayyana hakan ga manema labarai. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Muhammad ya ci gaba da cewa yarjejeniyar tsagaita wutar babu abin da ya raba ta da lokacin da ake kai hare-hare, kuma dole ne a mayar masa da martani irin na soji, inda ya ƙara da cewa lokaci ya yi da Iran za ta fara nata shirin. Sojojin ruwan Amurka sun toshe tashoshin ruwan Iran tare da mashigin Hormuz. Wani bincike da aka gudanar a Koriya ta Kudu ya gano cewa wasu jiragen saman yaƙi biyu sun yi taho-mu-gama a sararin samaniyar ƙasar saboda matuƙan su biyu suna ɗaukar hotuna da bidiyo da wayoyinsu yayin da suke tuƙi. Lamarin ya faru ne shekaru 5 da ta gabata a yayin da suke wani aiki a birnin Daegu. Masu binciken sun gano cewa ɗaya daga cikin matuƙan jirgin yana so ya ɗauki hotunan ranarsa ta ƙarshe yana tuƙin jirgi tare da sashin da yake aiki a lokacin. Shi kuma matuƙin ɗaya jirgin bidiyon yake ɗauka, kamar yadda bincike ya tabbatar. Daga bisani jiragen samfurin F-12K suka yi karo, duk da cewa ba su kai ga faɗowa ƙasa ba. Gyara jiragen ya laƙume fiye da dala 400,000 domin dawo da su kan saiti. Dakarun Iran sun kai hare-hare kan wani jirgin dakon kaya mallakin Girka a mashigin Hormuz ta ƙasar. Bisa bayanan da BBC ta gani, an gano cewa jirgin na kamfanin Epaminondas ne. Tun da farko dai an bayyana wa matuƙa jirgin cewa yana da izinin wucewa ta mashigin. Amma daga bisani wani jirgin ruwan yaƙi na dakarun juyin juya hali na ƙasar ya buɗe masa wuta. A gefe guda kuma, hukumar kula da sufurin jiragen ruwa ta Birtaniya ta rawaito cewa an buɗe wuta kan jirgi na biyu a mashigin ta Hormuz. Jirgin dakon kaya na ƙoƙarin barin yankin ne a lokacin da ake kai masa hari, a yanzu kuma an tsare shi a kan tekun. Rahotanni dai sun ce jami'an jirgin ruwan na cikin ƙoshin lafiya. Wani sabon rahoto ya nuna cewa sojojin haya na Colombia da ke samun goyon bayan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun taimaka wa dakarun ƙungiyar RSF ta Sudan sake kai hare-hare a biranen El Fasher na Sudan a shekarar da ta gabata. Babban mai binciken ya ce wannan bincike na farko ne da ya tabbatar da cewa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar na da alaƙa da ƙungiyar RSF tare da wato ba tare da wata tantama ba. Wakilar BBC ta ce ƙungiyar ta bayyana cewa suna da wato sun bayyana cewa ba su da wata alaƙa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar. Ƙungiyar ta bincike, wato Critical Insight Group, ta ce Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da sojojin na Colombia na da alhakin laifukan azabtarwa da dakarun RSF suka yi a lokacin da suka ƙwace birnin, wanda yana ɗaya daga cikin mummunan ta'asar da suka yi a yaƙin basasar ƙasar ta Sudan. China za ta rage farashin man fetur da na diesel a karon farko tun bayan soma yaƙin Iran domin ya yi daidai da farashin mai a kasuwar duniya.
Cewar hukumar kawo ci gaba da sauyi ta ƙasar ta China. Hukumar, wacce ke tsara tattalin arzikin China, tana ƙayyade farashin man fetur duk bayan makonni 2 bisa la'akari da farashin ɗanyen mai a duniya. Rage farashin zai taimakawa masu ababen hawa samun ragin aƙalla dala 3 a lokacin da za su yi lita 50 na man fetur domin zirga-zirgar su. Beijing ta ƙara farashin man fetur da diesel sau da dama tun soma yaƙin, wanda ya sa farashin ya tashin gwauron zabi. Masu zaɓe a Virginia ta Amurka sun amince da sake fasalin gundumomin zaɓen jihar, ta yadda sabon fasalin zai iya taimakawa jam'iyyar Democrat samun nasarar iko da Majalisar Wakilan Amurka. Sabuwar taswirar za ta ƙara damar da jam'iyyar take da ita ta samun ƙarin kujeru huɗu a zaɓen da za a yi a rabin wa'adi a watan Nuwamba idan Allah ya kai mu. 'Yan Democrat na buƙatar samun ƙarin kujeru 'yan kaɗan a faɗin Amurka su kawar da ɗan wato su kawar da ɗan rinjayen da Republican suke da shi a majalisar. To yanzu kuma sai sashin labaran wasanni. Liverpool na son ɗaukar ɗan wasan Faransa Paris Saint-Germain Kolo Muani a matsayin wanda zai maye gurbin Mohamed Salah, sai dai tana fuskantar gogayya wajen ɗaukar ɗan wasan daga Juventus. Ɗan wasan tsakiyar Ingila da Kobbie Mainoo mai shekaru 21 ya ambata da fatar baki cewa ya amince da sabunta kwantiraginsa na tsawon shekara 5 a Manchester United. Arsenal da Barcelona na iya samun wato na iya zama inda ɗan wasan tsakiyar Portugal Bernardo Silva idan har zai bar Manchester City a ƙarshen wannan kakar. Ɗan wasan Nottingham Forest Elliot Anderson da na Real Madrid Aurelien Tchouameni na cikin 'yan wasa da Manchester United ke dubawa a matsayin wanda za su maye gurbin Casemiro idan ya bar club ɗin. Newcastle United za ta sayar da Anthony Gordon mai shekaru 25 ga Bayern Munich idan zakarun na Jamus suka iya biyan fam miliyan 75 a kan ɗan wasan ɗan gaba na Ingila. Manchester United, wacce ke neman siyan aƙalla 'yan wasa biyu a ƙarshen kaka ta bana, ta sanya ido sosai kan halin da ɗan wasan Faransa Aurelien Tchouameni mai shekaru 26 ke ciki a club ɗin Real Madrid. Ɗan wasan RB da Ivory Coast Yan Diomande mai shekaru 19 shine wanda Liverpool take son ta ɗauka domin ya maye gurbin ɗan wasan Masar Mohamed Salah mai shekaru 33, kuma shugabannin ƙungiyar sun amince da haka, kamar yadda Sky Germany ta rawaito. Tunan muka kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan dare, sai dai ga kanin labaran. Kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin tsare wasu mutane shida da ake zargi da ayyukan ta'addanci a Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta kashe sama da naira miliyan 604 wajen sauya ɗabi'un tsofaffin 'yan ta'adda da suka ajiye makamai. Ma'aikatar lafiya a jihar Cross River ta tabbatar da samun mai ɗauke da ƙwayar cutar corona a jihar. Daga sashen ƙetare kuma, mai bada shawara a Iran ya ce yarjejeniyar tsagaita wutar da shugaban Amurka Trump ya nema a tsagaita fanko ce. China za ta rage farashin man fetur da man diesel a karon farko tun bayan soma yaƙi da ƙasar Iran. A sashen wasanni kuma, Liverpool na son ɗaukar ɗan wasan Paris Saint-Germain kuma na Faransa Gamian Kolo Muani a matsayin wanda zai maye gurbin Mohamed Salah. To da muka kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan dare, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wasu sabbin labaran. Da fatan za mu kwana lafiya.